Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna wanda Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku abubuwa masu fa'ida wanda za su amfane ku, wanda za su inganta lafiya, kuma za su magance matsaloli, sannan kuma za su kare mutum daga kamuwa daga wasu abubuwa a tare da shi. To insha Allahu yau za mu yi magana ne akan tasirin kaltufa. Kaltufa. Kaltufa, apple cider vinegar, natural cider vinegar, apple cider vinegar, natural cider vinegar. To wannan kaltufa ɗin yana da tasirurruka sosai. Wasu sun san shi, akwai ma'ukal, to wannan shi ake cewa kaltufa. Yana nan ana sai da shi a Islamic Center, kuma da apple ake yin shi, sannan kuma yana da tsami, sannan kuma yana da kama baki. Ban san yadda zan kwatanta muku shi sama da haka ba. Yana da tsami kuma yana da kama baki, sannan kuma yana da fa'idoji da yawa da yawa da yawa da yawa a jiki wanda ya kamata a ce mun sani kuma mun yi amfani da su kuma mun amfana baki ɗaya. Kun gan shi nan, kaltufa apple cider vinegar, kaltufa apple cider vinegar. To insha Allahu a wannan bidiyon zamu magana akan yadda yake magance matsalolin ciki, dattin ciki ne, cushewar ciki, kumburin ciki, ko cikin mutum yana ɓaci ko kuma yana yawan zawayi ko yana yawan gudawa. To in Allah ya yarda ya amfani da wannan kaltufa ɗin, in dai ya amfani da shi, to in Allah ya yarda zai ga ya magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba idan aka bi mu a wannan bidiyon. Don haka sai mutum ya nutsu kuma ya nema, ki nema ‘yar uwa, ɗan uwa, kai ma ka nema wannan ka ajiye a gidanka, musamman idan kai magidanci ne ko kuma idan ke mai miji ce, ki nema ki ajiye, ko baki da miji za ki yi amfani da shi, domin kowa mata yana da wata fa'idar daban wanda in dai kun bi mu za ku ga zan kawo ta in Allah ya yarda. To shine wannan. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan tasirin kaltufa, wato apple cider vinegar, wajen magance matsaloli da dama a jiki. To insha Allah za mu faɗi kaɗan daga cikin irin tasirurrukan da yake da su da kuma hanyoyin da za a bi wajen a ga an inganta lafiya a magance wannan matsala. Kamar yadda na faɗa, masu fama da matsalolin ciki, kumburin ciki ne, cushewar ciki, basir ne yake damun ki ko yake damun ka, ko cikinka yana yawan ɓaci, ko cikinka yana yawan lalacewa, to in Allah ya yarda ka daure ka yi amfani da wannan hanyar, wanda in dai ka yi amfani da ita to za ka ga ka samu matsala. Kamar yadda kuka ga gashi nan su sun rubuta a turanci, wanda da turanci wanda suke yi wannan apple cider vinegar ɗin, prevent flu and stomach illness, duk wasu matsalolin ciki kamar yadda yanzu zan faɗa kenan. Duk wasu matsalolin ciki yana magance su, sannan kuma yana narkar da tsakuwoyin cikin ƙoda, sannan kuma yana maganin jin amai, sannan kuma yana rage ƙiba, sannan kuma yana rage hawan jini, sannan kuma yana rage tumbi, sannan kuma yana rage ciwon gaɓoɓi, sannan kuma ana wanke ganyayyaki da shi kamar su kabeji, su salad da dai sauran abubuwa, kuma yana maganin matsalolin haƙori. To insha Allah idan mutum yana fama da matsalolin ciki, kumburin ciki, cushewar ciki, yawan ɓacin ciki, in mutum ya ci abinci cikin shi yana ɓaci, don Allah ya ya yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in dai ya yi amfani da ita to lallai zai ji daɗi kuma zai gode mana. Wannan shine apple cider vinegar kaltufa. Yanda mutum zai yi shine, idan mutum ya samu ko ruwan ɗumi ko kuma normal ruwa, zai ɗebi wannan apple cider vinegar ɗin murfi biyu ya zuba a cikin wannan ruwan. Idan ya zuba a cikin wannan ruwan sai ya sha. Idan ya sha a wannan ruwan, to duk yanda cikin shi ko cikin shi ne yake hargutsewa yana ciwo, to in Allah ya yarda in ya zuba murfi biyu ya sha a ruwa, to in Allah ya yarda zai ji ya sauka. Idan bai yi ba zai iya ƙarawa, zai ji ya sauka. Amma mai ulcer sai ya sirka shi da ruwa sosai. Amma in dai mutum ya yi amfani da shi, to in Allah ya yarda zai ga ya gyara mar matsalolin ciki, ko cikin shi ne yake kumbura, ko cikin shi ne yake cushewa, ko kuma da ya ci abinci ya lalace, ko gudawa. In Allah ya yarda in dai yana shan wannan ya ɗan zuba murfi.